Jami'an tsaro sun yi nasarar fatattaka wasu 'yan ta'adda wanda aka bayyana adadinsu ya kai sama da 300 a wani bidiyo na musamman da wasu masu gani ko shaidun gani da ido suka tabbatar mana. A garin Kantsari, jami'an tsaro sun fatattaki wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda game da ƙwato wasu kayayyaki ko kuma bindigu da makamai har ma da wasu na'urori wanda jami'an suka bayyana. Bayan da aka yi ɗauki ba daɗi, jami'an sun samu nasara ta musamman akan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Wasu shaidun gani da ido sun ɗauki wasu bidiyoyi kamar yadda za mu sanya muku ku gani a cikin, wato a ƙarshen wannan bidiyon, yadda al'amarin ya wakana ko kuma irin kayayyakin da jami'an suka yi nasarar ƙwatowa a hannun wannan mutanen dajin, baya da suka hallaka wasu da dama daga ciki, inda aka bayyana cewa an yi arangama da jami'an tsaro da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka bayyana adadin maharan ya kai sama da 500, wanda kuma jami'an suka bai wato wanda jami'an suka samu nasara akan 'yan ta'addan sama da 300 ne aka hallaka, banda wanda aka kama, sai dai kaɗan daga cikinsu da suka ga uwar bari sun cika rigarsu da iska, inda suka wato suka taka sai da ƙahwar su ta hishe su. Kamar da yadda kuka sani, garin Kantsari gari ne wanda yake kusa da iyakar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso, wuri ne wanda yake fuskantar barazana ta 'yan ta'adda tsawon lokaci. Baya da har-haren da maharan suka yi ta kaiwa a wasu ƙauyuka a shekarun baya, a halin yanzu reshe ya juye da mujiya, inda jami'ai ba ƙauƙautawa suke kai samame na musamman, wanda akwai wasu operation na musamman wanda ake shiryawa a yankin, wato a wannan yankin, wanda lokaci bayan lokaci jami'an suke kai farmaki na ba zato ba tsammani. Baya da haka kuma akwai wasu mutanen gari ko kuma fararen hula wanda aka kama, wanda ake zargin su suna da hannu dumu-dumu a wajen ba ma 'yan ta'adda bayanan sirri na zirga-zirgar jami'an tsaro, inda suke amfani da wannan damar domin samun dama ko kuma labari lokacin da jami'an tsaro suke shige da fice a wannan yankunan. Muna amfani da wannan damar muna ƙara tura ma 'yan uwanmu mazauna karkara kan cewa a ci gaba da yin hattara, kuma kada a ji tsoro ko kuma a nemo wani shiri ko kuma wani haɗin kai da zaman lafiya da wata fahimta tsakaninku da wannan mahara. Wannan mahara duk lokacin da suka zo suka muku daɗin baki, dama ce kawai suke nema a kanku, ko kuma suna so su samu wasu bayanai wanda za su ga sun wato sun samu nasara akan jami'an tsaro wanda suka ba da ransu da komai nasu domin su kare garuruwanmu da ƙasarmu gabaki ɗaya. Babban abu mai muhimmanci, duk lokacin da kuka ga 'yan ta'addan nan, kawai abin da ya kamata ku kira jami'an tsaro. Idan kuka kira kuka sanar da su, kada ku ce sun zo ko kun kira su jiya ba su zo yau ba, ku ce gobe ba za ku kira su ba. Akwai dalilai na musamman wanda yake sanyawa jami'an tsaro su jinkirta kafin su zo wurare. Su ma suna da nasu yanayi wanda suke bincike, domin kun san al'amarin na yanzu yana da kyau komai duk abin da za a yi a rinka yin bincike. Mu dawo batun mu na wato yanda al'amari ya faru a garin Kantsari. Shi dai wannan yanayi ko kuma wannan al'amari ya faru ne a cikin wannan makon, duk da cewa ba mu samu takamaiman lokaci yanda al'amarin ya gudana ba, amma shaidun gani da ido sun turo mana bidiyo kamar yadda suka bayyana mana a cikin wannan makon aka wato al'amarin ya gudana, kuma jami'an sun yi nasara. Sai dai daga ɓangaren jami'an ba a samu rashin rai ba, sai dai an samu wato jin ciwo. Shi kuma wannan abu ne wanda za a iya cewa ba komai ba ne ba, duba da irin nasarar da jami'an suka samu. Kafin mu yi ɗora muku bidiyon, muna fata mai kallon mu da sauraron mu kada ya mance da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ba mu ƙarfin gwiwa a duk lokacin da muka ɗora bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oh, Mamman, na wuni na gajiya. A yau Kankyari mun ji daɗi fa. Yau Kankyari mun ji daɗi wallahi. Wallahi Kankyari mun ji daɗi yau. Wallahi nake maka, birkan nan wallahi sun kashe mutanen nan sun fi da ruku. In kaga kayansu yanda suka kwaso kayansu suka kawo muna garin Kankyari nan ga, ai bari. Allah kara ba da Burkina Faso wanga sa'a. Birukan ga Ubangiji Allah ka kiyaye su da sharri da bala da fitina. Allah ka kiyaye duk inda suka shiga duka su samu lafiya. Duk inda suka shiga duka. Bari Mamman, yau sai cikin aljanna muke. Kaga da sai na drone ne ya zo yawo, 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 yawo nan ga sun kai drone da avion de la chasse suke da wallahi muna zo muna gani an ce ka kowa ya tai gona yau. Wallahi yau dai, alhamdulillah, Allah kara ba waɗanga sa'a kuma. Allah kara ba waɗanga sa'a. Ubangiji Allah, mun roke ka. Wallahi sun kwaso kayansu, injinan su nan frontière, abin ga yake ce ma frontière Niger ga. In ka so su kamar raguna. Allah kara ba da sa haka. Wallahi mun gode. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Allah abin godiya. Wallahi Allah kara ba da sa haka Mamman. Allah kara ba da sa haka. Wallahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.